Ai shi ne muke faɗi, ai alamun ne na kiyama ai. Amma me ya kawo yawan mata? Yawan haihuwansu ne? A'a. Yawan mutuwan maza shi ya kawo yawan mata. Yanzu da za a accident, kafin ka ji mata ɗaya ta mutu, ka ji maza 30 sun mutu. Yau da za ka je ka ɗauki biro da takarda ka yi lissafin wanda suka mutu a Najeriya, za ka ga adadin wayanda suka mutu maza ne masu yawa. A kashi 10 za ka ga kashi 1 ne mata, kashi 9 da maza ne. Wannan shi ya sabbaba yawaitan wa mata. Alama ta tashin kiyama ta tabbata ko ba tabbata ba? Ai kai ka san da ba yawan mata haka, amma yanzu fa ga mata nan kuta ko ina. A gidanka kawai nawa zaka irga? A gidanku kawai. Kuma an ce ka a ƙara ko? Eh? Yana ce an ce ka a ƙara. Mata sun yawa. A sanar ka suke fitowa zana cewa ku ƙara aure, sun yawa. Wata za a ga mace kamar yadda ake cewa wai kamar ita, duk da kuskure, wai kamar ita ta halarci kanta. Kyawawan mata. Amma ba maza aure. Kuma in ana maganar cewa ba maza za kaka ɗauka wasa, da gaske ne, ba su samu mazajen auren ba ne. To kaga abin da ke faruwa kenan. Wannan annabi da kansa ya faɗi wannan magana kuma ta tabbata. Annabi ya ce zina zai yawaita. Tsakaninka da Allah wannan ta tabbata ko ta tabbata? Ina ne ba a zina? Kasuwa ne. Ina babu inda ba a zina yanzu. Babu inda ba a zina. Da tun kana jin shi a waje kan ca a can ana waye, to yanzu ga shi a ƙasar ka. Yanzu zina ma ya zama tsohon yayi. Tsohon yayi ne yanzu. Yanzu aka ce maka wani mazinaci ne, kai kana jin wani abu kamar yadda ake ji da idan aka ce mazinaci ne ko gaisa da shi ba. Amma yanzu na kai ka sani, ya sani cewa shi mazinaci ne, kai ma ka sani wacce mazinaciya ne kai ma, amma ba wanda yake damuwa. Alama ce ta tashin kiyaman da manzala ya faɗan ta tabbata. Akwai wuta? It's always time, sir. Canza to. Eh, canza. Ah, lokaci ya ne? Da idan zaka je kai zina, bakar wahala kake sha. Sai ka kashe kuɗinka, ka yi wa ka sha bakar wahala, ka yi da barbaru, ka yi waye, ka yi waye. A wani lokaci ma ka gama dabarar ta ƙiyuwa. Amma yanzu matan da kansu ke neman maza. Da kansu. Da kansu suke neman maza. Shi ne bala'in da aka shiga. To abin da annabi ya faɗa bai tabbata ba. Akwai kuskure cikin maganar manzo Allah. Akwai magana da na yi satin da ya gabata game da abin da ya shafi abubuwa da ake shigo mana shi kasan da wanda nake gaya muku abin da ya shafi gay da kuma lesbianism. Na yi magana satin da ya gabata, na saki sako. Alhamdulillah, saƙon ya isa gwargwar abin da ake buƙata. Akwai magana da akwai wacce ta kira ne irin social media ne, ta ce abin is getting out of hand. Ta ce min daga cikin abin da ke so in tambihi a kai, na manta wancan karatun saboda wasu jawaban sun rufe min, amma da na je na zauna don har wani su jawabai ta turo min ta WhatsApp. To hanyar da dan cikin maganar ta yi akwai abin da ni da ido na gani, shine hanyar da yanzu tunda abin ya ki accepting directly, to bari su shigo da shi ai accepting nashi indirectly within generation mai zuwa nan gaba. Ba mu din ba, abinda suke duba future din yayanmu suke dubawa. To nan gaba idan ba mai ƙoƙari ba, akwai wani da ya rubutu Bulama yake cewa idan an gama da Kano to an gama da Arewa. Shi yasa ga da abin yanzu a Kano ake ta ƙoƙari ya accepting nashi. Yasa harkan fim ma Kano ne, komai ina ne. Saboda da zaran an ci abu ya karɓa a Kano, to duk Arewa sai da dole kowa ya saduna. To yanzu abin da ake mai 'ya'yanmu shine within abin da ya shafi cartoon ɗin nan, To ku sa ido kan abin da cartoon, abin da yara suke kallo a cartoon. Right now Saudiya ta yi banning din abin da ya shafi cartoon ɗin nan. Da duk wani abin da ya shafi wannan, me sunan shi, color da suke amfani da shi, rainbow. Ka san yana daga cikin tutar su. To Saudiya ta yi banning ɗinsa. Duk wannan an hana shi a Saudiya. Yanzu haka na da bidiyon waya na. Da duk wani abin da ake kallo na cartoon yanzu sai an tace, ba a hana kallon ba, amma sai an tace kafin a sake shi. To mu kuma nan da mu ba mu ba ne. Ni na gaya maka wannan abin da ya shafi cartoon, ni da ido na na gani. Kuma a ina na gani? Na je ziyara ne gidan yayata. Wala yana zuwa aka ba mu ruwa muka sha, sai na zauna, sai na ga yara sun taru ana ta kallo. Sai na ga me ake kallo, sai na ga cartoon ne. Malam, cartoon din daga ganin sa kai ka san ba abin da ake kallowa sai lesbianism. Sai kuma lokacin da muka ran da na ga wannan abin, ranar take kira na a waya take min jawabi game da wannan. Kawai tana mun magana sai na hararo wannan abu. Shi ake kallo. Yanzu kaga ba za ku sani ba, tun yaran ku sun fara ɗaukan abin. Za ga a cikin cartoon ɗin maza ne za a nuno su, amma da mama da nono. Maza maza ne, amma kuma da wa za ka ana rungume rungume a cartoon ɗin, kuma yara suna ta kallo. Ina zauna a ɗaki na ce ku canza tashan nan. Sai aka canza. Na ce ku nemo wanda karatu yake, sai aka nemo. Na ce to duk wanda ya saurari karatu ya saurara, wanda bai saurara bai tashi ya fita. Har na baro gidan karatu aka yi ta ji. Saboda ina kallon abin da gane cewa wannan sharrin ne wallahi malam, kuma yana na a gidajenmu. Kuma da yake iyaye careless yayi yawa, ba tsayawa ake a duba ba. Kamata duk wani abin da zai za ga yara na kallo, kafin su kalla ki za ki mishi kallo na ƙuralla, kai nazari, kai ma ka za ka kallon shi, ka kalla abin da kyau. Idan mai kyau ne sai ka bar su shiga da kallon kayan su. Amma sai a zace ai cartoon ne, ai dama sun san dalili ai suka sa, saboda sun san ba damuwa da cartoon. Ku din manyan ai ba za ku damu da cartoon ba. Yaran su ake sa a sa ma wannan tunanin. Nan gaba kawai sai yaro kaga ya tashi ya ce shi yanzu kawai so yake dawo mace. Ina ake zuwa canza halitta? Daga nan shi ma shikenan. Sun gane cewa ba za mu yi accepting ba. Sun gane cewa ba za mu yi accepting ba, saboda addinin Kiristanci da na Musulunci, both of Nigeria, a Nigeria ba mu karɓi wannan ba, saboda bai dace da al'adar mu ba. Bai karɓu ba, tabbas bai karɓu wallahi. To tunda bai karɓu ba, za a fara sa shi ta tunanin yaran mu. Saboda haka wallahi a kula. Duk kowa ya je duba gidajensa, wannan cartoon da ake kalla, ka riƙa dubawa ka gani, yana nan a gidajen ku duka suna nan. Su can sun keɓe yaran su, suna nan suna koya musu ilimi na fasaha da ci gaba na rayuwa, su kuma sun jiyo muku wannan iskancin. So suke su kullun Afirka ya koma baya, kuma su suke tsara abin. To saboda haka ku yi ƙoƙari gaskiya, Allah zai tambaye ku game da sai yasa zaka zo kai ta tunani yaron ka ya zama ɗan iska, kai ta mamaki. Yaron nan ba abokan banza ba, yaron nan ina yake zuwa? Wallahi a gidanka ya lalace. Turu wannan abin da kuke kallo, gashi nan kun bar an sake gaba ɗaya, an bari kowa na ta abin da ya ga dama. Eh, yana da kyau yaro ya yi nishaɗi ya ji daɗi, eh, amma ka nemi abin da zai yi nishaɗi wanda zai amfana tunaninsa da kwakwalwansa. Har goma ma wallahi ta Manjeri ɗin nan da ake ta yi, mu muna yara ita Manjeri ake ta sa mana. Ni har gobe ina kallon ta Manjeri saboda sabo da shi. Na ka taɓa ganin wani abu mara kyau ba, sai dai iyakan dai abu yayi wuta mugunta, akwai ma mugunta. To ba goma akwai ma mugunta ba da akwai maka wannan shiri. Allah ya kiyaye. Wallahi shi ne wannan saƙon da ke so aika. Kuma gwamnati ta duba tsakani ga Allah, muna ji ma yaran mu. Wallahi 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 abin nan ina so saƙon nan mutane su ɗauke shi da muhimmanci. Abin nan ya wuce yadda kake tunani a gidajen mu. Ya wuce da kuma wallahi ka je har shafin ka arnan suna faɗa cewa cartoon fa wayannan jawabin duka ta min screenshot duk tun daga Twitter har Facebook duk ta turo min a cikin WhatsApp. Ita ka ji ka duba hatta abin da yan kudu ma ke faɗa. A yi hankali da cartoon ɗin nan fa, ana yada lesbians da waye, kuma abin da ake yadawa ma kamar lesbians ɗin ma.
Lesbian, homosexuality, white.
Duka. A sai ka zo ga abu ya zo ya lalace, ya zama abin da ya zama. Gashi mu mun kama abu ba mu iya kamawa ba. In dai mun kama abu mu yan Najeriya da gaske muke riƙe shi. Ka duba yadda wannan bala'in kidnapping ne da aka kama shi mala, yadda ya zama karfan gafa, kowa ma yana yi, da mai bindiga da wanda bai da bindiga yi yake. Yara ƙanana ma duka yi su. Allah ta'ala ya kiyaye. Sannan akwai sako na biyu game da jiya Juma'a ko? Alhamdulillah, jiya na wuto mun.